Da ya magana salati, ya ce yanzu ya Rasulullahi, idan na kasa lokaci na huɗu, na ɗauki ɗaya bisa huɗu, kwata na bayar ina salati gare ka, in na yi haka ya isa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi, amma ka ƙara da ya fi. Ya ce to in na ɗauki kaso rabi ya yi? Annabi ya ce a lokacinka ka kasa biyu, ka ɗau rabi ka bayar, kai salati gare ni, in kai haka ya yi, amma da ka ƙara da ya fi. Ka san abun muhimmi ne. Sai ce to idan na kasa lokuta na uku, na ba da duka, na ɗau ɗaya kawai na bar maka uku, na ta maka salati. Ya ce ya yi ƙwarai, amma da ka ƙara da ya fi. Sai di Mu'azu ɗan Jabal ya ce ya Rasulallah, to idan na ba da lokutan nawa duka ina mai salati gare ka? Ya ce to wannan shi ya fi, yin hakan shi ya fi. To a nan za ka san cewar yin salati ga annabi ba ƙanƙanin abu ba ne, kuma yana daga nuni zuwa muhimmancinsa. Allah ya wajabta wa kowa da kowa salati ga annabi, ba a ware manzon ba, shi ma an wajabta masa, shi ma yana yi wa kankin kansa salati. Wanda da yawa daga sahabbai na birni da na ƙauye sukan kewaye annabi sai ya koya musu ya za su yi masa salati. Manzo Allah ya ce ku ce kaza. Mun ji salati Ibrahimi, annabi alaihi salatu wassalamu da suka ce ya za mu yi maka salati, ya ce ku ce Allahumma salli ala, to mu mukan ce sayyidina, dan annabi baya cewa kansa sayyidina, ladabi ne gare mu. Duk muminin kirki ya ce wa annabi sayyidu. Amma idan annabi ya faɗi sunansa a salati, duk sahabban annabi ba mai faɗa sai sun raba girmama wannan, shi sa kake ji. Amma a ruwayar ba sayyidu ba, inda annabi ya ce wa kansa sayyid, sayyidina Muhammadin wala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ruwaya ta wannan annabi ya faɗa. A kuma ruwaya da ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun, duk daga manzon Allah. Wasu kuma suka ce ya Rasulullahi, kaifa nusalli alaik? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wasallim. Wani kuma ruwayar suka ce ya za mu maka salati? Ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wasallim. An samu ruwayar da ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahabihi wasallim. Wasu ma suka zo ya Rasulallah, kaifa nusalli alaika? Ya ce ku ce sallallahu alaika ya Muhammad. A takaicen takaicewa yan uwa, babu wani salati da ya fito daga hadara ta wani daban, wanda ka sani da wanda baka sani ba, kaka duk wani salati daga manzon Allah ya fito. Shi sa ake girmama duk salatan manzon Allah. Idan muka dubi Dala'ilul Khairat, babu wani salati tun daga farko har ƙarshe da ba a fitar da ruwayarsa daga manzon Allah ba. Za a ji salatul fati ma a ciki, wannan aka rawaito ta daga Sayyidina Ali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo a littafin tafsirinsa ko a suratul Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu. Duk wani salati ka girmama shi, ka yi shi. Kowane salati kai kuma ka yi itikadi wani abu ne da aka koya daga mai shi, shine mai duka, annabi Muhammad. To yan uwa, mu riƙe salati ga manzon Allah, mu yawaita yinsa, shine hanyar tsira, shine tabbas. Ka san ka zuba a banki kana account ɗinka da kuɗi na ibada ka riska a duniya ko a lahira, ba ka da tabbas sai dai abin da ya janibanci manzon Allah. Salati za ka yi Allah ya maka, salati za ka yi a baka lada da yawa. Kuma shi salatin nan in ka yi shi babu sharaɗi, babu ƙaidi.
Babu wata ibada da ba tare tana da sharaɗi ba, in baka cika sharaɗin ba, ba ruwan Allah da ita, sai salati ga manzon Allah. Shi yasa sufaye suke cewa as-salatu ala nabi muhul ibada, tsantsar ibada salati ga annabi, kana yi an karɓa, ba sharaɗi ba ƙaidi. Kullum muna faɗa, idan muka dubi mai Zawajir, Malam Haitami ya kawo sharuɗa na karatun Alƙur'ani, wanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce idan mutum ya karanta Alƙur'ani Allah ya karɓa, to duk harafi ɗaya yana da lada 10. To kafin ka kai ƙabulin har a samu ladan, akwai sharuɗa guda 48. Sai kana da kaza, sai ka yi kaza, sai ka kiyaye kaza, sai kai kaza, 48 ne. Da tsarkin zuciya, tsarkin jiki. La yamassuhuma illa al-mudahharuna, Allah ya ce. Sannan abin duk da ka gani a cikin Ƙur'ani sharaɗi ne, an hana ka hannu, an yi umarni ka aikata. Wajen damuwa ka damu na baƙin ciki, wajen farin ciki kai farin ciki. Sharuɗa dai 48 ne. Har malamin yake cewa da za ka cika 47 ɗaya ka rasa shida, duk abin da za ka karanta Ƙur'ani ba ruwan Allah da shi, ba za ka samu karɓuwa ba, balle ka samu lada. To, ‘yan uwa, amma a salati saboda girman ma'aiki da ƙadarinsa da kulawar Allah da shi, duk ba wannan, ba wani sharaɗi a salati, ka yi kawai an karɓa. Ba wata ibada sai abin da ya shafi annabi, ba wani ibadar da bai da sharaɗi. Ko sallah sai da tsarki, sai da alwala. Kana tashi kana sallah ba alwala, kai ma ka san hukuncinka. Ba sai an buɗe littattafai da yawa ba, na farko farko za a ɗauko a buɗe maka. A yi maka ta malam mai fatahin Ahalari. Wani malami ne aka yi a Misira mai ba da fatawa, duk fatawar duniya. Allah ya ma fatahi a cikin littafin Ahadari, da Ahadari yake ba da fatawa na ibada da na mu'amala da na luga da na kowane fanni. Da to da ka yi sallah ba alwala sai a yi maka fatawa da Ahadari: man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. To haka sai da tsarki, sai da alwala. Amma salati ko baka da tsarki, ko baka da kirki, idan mai kirki kudubi bawan Allah ya salati, kai mara kirki ka je kai salati dan fashi, duka karɓaɓɓu ne gurin Allah saboda ƙadarin annabi. Saboda haka mu riƙe da kyau ‘yan uwa. Kuma mun ji ba a ce Allah yana yin sallah ba, duk girman sallah, ka san ita ce dai ginshiƙin addini. Ba mu ji wani nassi da aka ce ga Allah yana karatun Ƙur'ani ba, duk girman Ƙur'ani, ƙarshen ibada dai kenan. Duk wata ibada tana bayan Alƙur'ani. Amma ba mu ji Allah an ce yana azumi ba, ko mun ji wani ruwaya an ce Allah yana haji, ka yi haji Allah ya maka haji. Ba abin da za ka yi Allah ya maka, ba abin kuma da yake sai salati ga manzon Allah. Wannan kaɗai ya isa annabi girma da daraja. Kai, Allah ya ƙara annabi daraja. Kuma shi salatin ake yi a rikice, a ta yi, a ta ganin abin mamaki. Fa'idodin dai salati an ji a huɗuba ta biyu, da abubuwan da suke haifarwa, samun gyaruwar zuciya da samun gogewar zunubi. In dai za ka yi salati ga annabi, kana yi, duk zunubanka ta goge. Ko kana da zunuban da ya fice cikin sama da ƙasa, an kai salati ɗaya ga annabi tak, take za ka zama kamar sannan babarka ta haife ka. Shi ne ƙarshen istighfari mai goge, mai ƙona zunuban bayi, salati ga manzon Allah. Saboda haka ‘yan uwa, a cikin yawaita salati ga annabi ne ake samun ganin annabi ma. Ka ga annabi sallallahu alaihi wasallama a bacci, duk da wasu suna inkarin ganinsa, sun mai da annabi kamar kowa. Annabi ya fi kowa.